Amurka ta buƙaci a fara bayar da kuɗaɗe domin rinjayar mutane su amince da rigakafin cutar corona. Shugaban ƙasar ya ce ma'aikata za su fara nuna shaida a wuraren aiki. Hakan ya biyo bayan ƙin amincewa da yin rigakafin da wasu suka yi bayan an tilasta musu. Wanda a sanadiyar ƙin amincewa da rigakafin coronavirus da mutane suka yi, da dama sun rasa aikinsu. Shin idan ƙasashen Afirka za su ba da tukuici, za ku amince a yi muku rigakafin cutar corona, musamman idan kuka yi duba da hatsari da cutar take ɗauke da shi? Kawo yanzu dai nahiyar Turai ita ce ta fi fama da cutar coronavirus. Irin ɓarnan da ta yi a can nahiyar ba a yi irin shi ba a nahiyar Afirka. Insha Allahu a kan wannan maudu'in za mu mai da hankali a daidai wannan lokacin tare da baƙin da muka gayyata. Ya kuke ganin wannan al'amari idan ƙasashen Afirka suka ce su ma za su fara ba da kuɗaɗe ga mutane domin su amince a yi musu rigakafin cutar coronavirus? Kuna ganin mutane za su amince idan aka yi duba musamman da irin halin talauci da al'umma suke ciki a wannan nahiya tamu? Muna barin ra'ayinku masu kallo da sauraron mu, kuma za ku iya tofa naku albarkacin bakin a lamban da injiniya Adamu Sado zai saka muku a ƙasan akwatin TV ɗinku. Barkatu, ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin a cikin sabon mako cikin shirin Kira daga Nahiyarmu, wanda ni Fatima Hassan zan gabatar a daidai wannan lokacin tare da bakon da muka gayyata, Malam Dalhatu Danjuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sannu da ƙarasowa.
Yauwa, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kuna lafiya.
Lafiya,
al'umma duka masu sauraron mu, da fatan duk kowa da kowa an yini lafiya. To Allah kuma ya ba mu ikon aiwatar da wannan gayyatar da muka karɓa gare ku.
To madalla. Malam Dalhatu Danjuma, kamar yadda na yi shimfiɗa, ƙasashen nahiyar Turai, ko in ce Amurka, za ta fara biyan kuɗaɗe ga mutane domin su amince a yi musu rigakafin cutar corona. Ya kake gani idan ƙasashen Afirka su ma suka ce za su ɗauki wannan matakin, saboda ka san a nahiyar Afirka mutane da dama sun ƙi amincewa da wannan rigakafin? Ya kake gani idan ƙasashen Afirka su ma suka ce za su fara ba wa mutane kuɗi domin su amince a yi musu wannan rigakafin? Musamman idan kai duba da irin halin talauci da mutane suke fuskanta a wannan nahiya tamu, baka ganin mutane za su iya amincewa ko ma menene ya faru, muddin idan za a ba su wasu kuɗaɗe domin su biya bukatunsu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice dai wannan al'amarin da kuke gani har ila yau, wato cewa za a rinka ba mutane tukuici kafin a yi musu wannan rigakafin ɗin, daga nan ma ya riga ya nuna alamun cewa abin nasu babu gaskiya. Domin ba yanda za a yi a ce an san cuta ne kuma ana neman masa hanyar lafiya, a ce wai kafin ka nemi lafiyan jikinka sai an baka tukuici. In dai abin nasu da gaske ne, to wannan ɗin ba za su kawo shi ba. To ya nuna alamun cewa akwai wata mahanga a cikin wannan abin nasu. Kuma yanayin da ake ciki a nan ƙasan Afirka, na san da akwai wanda za su iya amincewa su kan ko menene zai faru. Kun san duk inda ake zama, yanayin rayuwar da ake, halin kunci da rashin da ake fama, da akwai wanda za su iya amincewa a ce su in za a ba su abu don a yi musu wannan rigakafin ɗin. Akwai wanda suka riga suka sadakar da kansu kan cewa ma a ɗauke su kamar wato na jarrabawa lokacin da aka fara fidda shi maganin rigakafin ɗin, da waɗanda suka nuna cewa su sun amince ma a ɗauke su a gwada, a fara gwajin a kansu, domin sun ji ana ba da maƙudan kuɗi a wannan lokacin ɗin, an ɗauka a gwada a gani ya yanayin abin yake. To har ila yau dai kuma ka gani cewa akwai waɗanda suke da rigakafin ɗin ma, ko sun ɗauki kuɗin ne ko ba su ɗauka ba, kuma suna da wani rigakafin ɗin, ka zo ka ji kuma a ce maka wai cutan ne ya kashe su. Akwai wani shahararren ɗan waƙan ƙasar Martinique da ya mutu kwanaki, Jacob Desvarieux. Shi in ka duba, na karanta tarihin abin nashi, an ce shi har kashi na ukun ɗin an yi masa ma. Ya yi rigakafi na farko. Eh, allurar rigakafi ya yi na farko, ya yi na biyu, ya yi na uku. To amma ƙarewanta kuma suka ce wannan cutar ne ta kashe shi.
To ina ga gaskiya wannan abin nasu, in dai abin da gaskiya ne, ya za a ce wai mutum hanyar lafiyan da ka san kare kanka ne, za a ce wai sai an baka tukuici tukunna ka je ka yi wannan abin? To din daga nan abin din da daga farko na fara yadda na ganin abin zai dace kamar da gaskiya ciki, amma kuma da suka zo na ga Amurka ta fara, to ba mamaki yanzu nan su zo su ce wai duk sauran ƙasashen duniya a ɗaura musu dole. Su suke da abin nan masarufi na kuɗin duniya. Za su iya cewa yanzu misali ko Banque Mondiale ko FMI za a rinka ba wa duk ƙasashen duniya wanda za su rinka, zai zama kamar tozartawa ne ma, za su rinka wato tilastawa talakawansu a yi musu wannan abin ɗin domin da akwai abin da za a ba su. To wannan dai bai yi daidai ba kam.
To madalla. Malam Dalhatu, idan ka duba za ka ga waɗannan rigakafin corona ɗin ba kyauta suke bayarwa ba, kuɗaɗe ne ake warewa na musamman domin a je a siyo su a can ƙasashen Turai, kamfanonukan da suke buga waɗannan magungunan. Ba ka gani a halin yanzu ƙasashen, musamman ƙasashen Afirka, ba su buƙatan wannan rigakafin, musamman idan ka duba ƙasashen da suke cikin talauci? Al'umman wannan ƙasan sun fi buƙatan a wannan lokacin a ba su kayayyakin abinci. Wa'annan kuɗaɗen da ake ɗiba ake so ake siyo wa'annan magungunan, ba ka ganin abin da ya fi dacewa shine a ba a cire talakawa daga cikin halin kunci na rayuwa da suke ciki?
Eh to, su ne nake faɗa miki kamar ɗazu, su suna da wata manufa ne a cikin abin, domin shi wannan allurar rigakafin ɗin so ake yi da shi a ɗauki control ɗin duniya ne, a san cewa ko da wane ne. Yanzu ka duba misali, in jin ni miki maganan kamar su ID da ake a ƙasashen duniya yawanci gabaki ɗaya ya zama irin ID ɗaya ake yi. Duk ID da aka yi yanzu nan, in an riga an shigar da duk renseignement duniya akan mutum, zai zo kasance in ana neman ka a wuri kaza ne, in aka ji ma ka gudu kana wuri kaza, za a iya sani inda kake. To haka wannan allurar rigakafin din yake, kamar su abin da muke da su na katin telefon nan ne, puce téléphone ne da ake iya a san yanzu nan a yi localizing ka, a san a ina ma wannan mutumin yake a lokaci kaza, ta ina yake, ana so a san inda yake.
GPS.
Kamar GPS, madalla. To duk irin waɗannan abubuwan din ne suke tafiye da shi a cikin wannan allurar rigakafin din da ake sakawa, wai dole mutane su yi, domin su masu kula da mai da wato yawanci kayan masarufi na duniya, masu juya abin al'amuran duniya din gabaki ɗaya, a samu control. Ana ganin yanzu, suna ganin yanayin tafiyan da ake ciki yanzu, duniya ya cika, ana ganin wai mutane sun yi yawa, domin ana lissafin cewa mutane a cikin faɗin duniya yanzu kusan biliyon 8 ne. To ta yaya za a yi, ana ganin ga kuncin rayuwa da sauransu, ta yaya za a yi a ce wai za a
Takaita.
Takaita komai ya zama a'a daidai ne, ya kasance daidai mutane da ake sauri ake lura da su. Yau kuma malamin makaranta ne, a ce a cikin makarantar shi idan yara sun yi yawa, ai baya iya kula da su. To shi ne su wa'annan manya masu kula da suke gani su ne halaman kamar da duniya su suke gani kamar amanan su ce. Su ne suke da wa'annan abin din akai yanzu su samu dai su takaita komai, suna neman halama inda za su yi su rage yawan al'umma wai a cikin faɗin duniya. To shine wannan abin din gaskiya dai har ila yau da wuyan a gane wannan lamarin din. In dai samu sauƙin shi ne wannan abin din, ni da shawara na ma sun ce kar mutane su amince da yin wannan alluran rigakafin din.
To madalla. Har ila yau akwai mutanen da suke ganin cewa cutar coronavirus ba gaskiya ba ce, duk da mace-mace da kuma tarin marasa lafiya da muka dinka gani ana fama da su a asibitoci. Ya kake ganin wannan al'amarin? Kai ma kana ganin cutar coronavirus an ƙirƙire ta ne, ko kuma shin cutar ɗin gaskiya ce?
Eh, cuta ce tana nan, amma kuma ƙirƙiranta aka yi.
Kana nufin waɗanda muke gani marasa lafiya nan ba cutar ba ce a zahiri?
Cutan ɗin ne, amma da akwai hanya da yawan da suke shigar da cutan jikin al'umma.
Malam Dalhatu, ban katse ka ba. A kwanakin baya, a lokutan baya zaka ga mutum ne ba shi da lafiya, ya tashi ya je asibiti. Daga an ɗan yi bincike kawai sai a ce mishi yana fama da cutar corona. Wani lokacin ma ba corona ɗin ba ne, sai a ce mishi yana ɗauke da cutar corona. Baka ganin wannan ma yana daga cikin abin da suke kullawa wajen ganin cewar wato an sun samu kasuwa, kamar yadda kai bayani, sun samu yadda za su yi su samu kasuwan wannan rigakafin nasu?
Eh to, ai yana daga cikin dukkan wato wannan ɗin programs da suka saka na zuwa yau a ce kaman talaka ya daɗa talaucewa, mai kuɗi kuma arzikin shi ta haɓaka. Domin A yanayin da suka ɗauki duk wannan lamarin ɗin yanzu, ku duba ku gani, mutum ne wataƙila zazzaɓi yake ji, ya tashi ya tafi asibiti. Daga zuwan shi asibiti, likita ya ɗauki abin nan, domin su likitocin ɗin kaman akwai kasuwan da aka yi da su ai.
Tsakanin su.
Tsakanin su, eh, yana nan ka duba, domin in kana shiga waɗansu manyan ƙungiyoyin duniya na bincike hakan nan, kana jin waɗansu renseignements da yake muna yawan recherche a cikin net a kan abubuwa hakan nan, kana jin waɗansu bayanan da ake yi, domin waɗansu Turawa masu ringa fita suna ta magana a Facebook, a réseaux sociaux gaba ɗaya, internet, suna cewa kar mutane su amince da maganan allurar rigakafin nan, kuma cutar nan ƙirƙiro ta aka yi. Kuma umma aba'isan abin ne ana ganin Faransa ce, domin tana ganin darajanta ya fara karyewa a faɗin duniya. A wata laboratoire suka yi shi a can ƙasan China, a Wuhan. Daga nan abin ɗin ya fara fita. Shi wanda ya so fara, farkon likitan da ya fara ma ganin wannan abin har ya so ya tona musu asiri, ba karewan shi a can kasan China din gamawa suka yi da shi ba, suka ce ai shi ma wannan cutar ne kashe shi. To duk wannan yana daga cikin abubuwa ne da su Turawan nan suka tsara na yau su ce wasu sun ɗauki control akan komai. Kuma in ka duba ka gani, kamar wani yaƙi ne da ake yi, rayuwar da ake tafiya yanzu nan, talaka baya da fili a cikin a wurin zama. A ce dai komai ya zama kasance su masu halin nan su suke da control komai. Talaka kan a ce inda da halin da za su samu a cikin wannan cutar din, ana nuna musu cewa talakawa za fi sharewa, da kuwa sun yi za su yi nasara akan wannan abin. To sai kuma Allah ya fi ƙarfin su, sai Allah kuma na kare wannan talakawan. Su masu irin wannan abin din, masifan din kuma ta kansu ya fi fadawa.
To madalla, masu kallo da sauraro, kuna ji yadda muke tattaunawa tare da bakonmu akan cutar coronavirus, wanda kuma ƙasar Amurka na ƙoƙarin bawa mutane kuɗi domin su amince da yi musu rigakafin cutar corona. Ku ya kuke gani idan aka kawo wannan al'amarin nahiyar Afirka, idan aka fara cewa za a biya mutane kuɗaɗe domin su amince a yi musu rigakafin cutar corona? Malam Dalhatu, a lokacin da cutar corona ta ɓarke ƙasar, mun ga ƙoƙarin da ƙasar Madagascar ta yi wajen samar da nata maganin ɗin. Maganin ba rigakafi ba ne, amma kuma magani ne wanda idan mutum ya sha yana iya warkewa daga cutar coronavirus, ko ma a ce wanda baya ɗauke da cutar idan ya sha watakila ba zai iya kamuwa. Ina ga sunan maganin, idan ban manta ba, COVID Cure ne. Sai a lokacin hukumar kiwon lafiya na duniya, WHO kenan, suka fito suka ce wannan maganin ba shi da inganci, wannan COVID Cure din na Madagascar ba shi da inganci. To lokuta kaɗan kuma sai gashi kamfanin Pfizer da BioNTech su ma sun fitar da nasu rigakafi ɗin, wanda kuma suka tabbatar da cewa yana da inganci, mutane su ɗauka. Baka ganin wannan ma wani kulli ne wanda suke ƙoƙarin yi wajen ganin cewa sun tabbatar da kasuwancin wannan magani a tsakanin su, tunda sun ce na nahiyar Afirka ba shi da inganci, nasu yana da inganci kenan?
Eh, to shi wannan cutan corona ɗin tukunna sai a duba shi a gani wani irin cuta ne. Yadda suka ƙirƙira wannan microbe ɗin, yana zuwa mutane kamar masha, kamar mura ne. Haka yake tafiyar da abin ɗin. Da muran kuma da yake tafiya, sun ce daga makogoro yana shiga daga hanci, in ya zo maƙya makogoro, daga makogoro kuma yana shiga cikin huhu. To su mutane Madagascar nan da yake su a wani sansani ne da Allah ya saka su a can ɗin, suna da kayan Itatuwan nan da yawa.
itatuwa.
Sai suka yi nasu experience ɗin, suka ga cewa aka haɗa abu da kaza da abu kaza, aka experience kuma sun ga yana bayarwa. To yanzu ita Organisation Mondiale de la Santé ta ga cewa wannan in aka bar suka fi da wannan magani ɗin, yadda ya fara yaɗuwa duniyan nan, za su bata musu harkan da suke so su yi a bayan wannan abin ɗin. Shi za suka fara karyata cewa wannan magani nasu bai da inganci. Yawa. To ai a ƙasan nan ma akwai wani, ba zan son kira sunan shi a nan ba, shi ma ya yi wannan research ɗin, ya fi da irin wannan maganin ɗin. Akwai waɗanda na sani sun je sun ɗauka, ba mutum ɗaya ba, ba mutum
Mutane da dama ma sun yi bincike akan magunguna.
Madalla. To an samu akwai wanda suka ringa cewa idan yayin da wannan mura mai ƙarfi ɗin ya kama kan ka sha wannan magani ɗin, kana samun Sauƙi.
sauƙi.
To duk wannan kun ga she su wannan masu kula da ciwo na duniya gabaki ɗaya bai musu daɗi ba, ta duk hanyar da za su nemi su ɓata wannan abubuwan ɗin. To shi sa ƙarewantan da yake kun san su mutane masu makirci da gaske, ko ka Madagascar da suka tashi ƙarewan da suka ga wannan maganin abin nan, ai ta wani hanya daban suka bi yanzu nan suka cutar da al'umman ƙasan ɗin da yawa.
A wani lokaci aka zo aka rinka nuna cewa ai duk da maganin sun ɗin kuma gashi su ma sun yi odan ɗin wannan rigakafi na Pfizer nan akan cewa wai su ƙaryata wa'ancan magani ɗin nasu, domin shugaban ƙasa ne ya fito da kanshi ya sha kuma ya tallan magani, ya nuna cewa tana da inganci da gaske. To su wa'annan da yake su akwai wanda suka ɗauka ya zama musu business ne. In dai aka bari wa'annan maganin gargajiyan nan ya samu haɓaka kan sauran magungunan suke so su yi Na nahiyar Afirka nan, to zai zo ya ɓata musu business.
na nahiyar Afirka.
Shi sa ta duk hanyar da za a bi su lalata waɗannan magungunan za su bi shi, kuma suna da hanyar da za su bi su ɓata.
Madalla. Har ila yau dai akwai idan waɗanda suka ɗauki wannan rigakafin na cutar corona, za ka ga kaman ya zama, ya ake kira ne, idan suka ɗauki abu kaman ƙarfe, duk wanda ya ɗauki ya yi rigakafin cutar corona, idan ya ɗauki abu misali kaman ƙarfe ya manna a wajen, sai ka ga ya kama. Me kake ganin yake kawo irin wannan abin ɗin?
To ai daga nan kenan, daga nan ma kake fara gane cewa ai wannan rigakafin nasu da akwai abu ne a ciki da Ba gaskiya.
ba gaskiya.
Domin ba yanda za a yi a ce wai yau magani ne ka sha wani neman lafiya, kuma yanzu zama ka wai ya zama wani abu ne da za a ce wai ko ka ɗauki ƙarfe ka sa a jikinka har ya kama. Na gani a wayansu har telefon nan su dinga ɗauka.
Eh, sai ya manne.
Sai manna, sai kama a jikin shi, ko kuma ya ɗauki wani ƙarfe hakan nan ko kuɗi ne dalman nan da sauransu ya maka sai kama. To ya za a yi a ce duk waɗansu magungunan da aka riƙe daga misali wani experience ɗin bai yi wa kan shi ba? Kuma wani abin da suka nuna yanzu suna kashe wa mutane gaba da shi, nake karantawa a cikin net dai, wai shi wannan cutan corona ɗin zai yana nan yana tafiya yanzu kamar farankama ne. Farankama irin ciwon da in dai ya kama yaro hakan nan, in an fasa ruwan ɗin gu ɗaya sai ya kama, ko wani ne ya taɓa shi mai wannan ciwon ɗin, ruwan ɗin ya taɓa shi kawai sai ya zama abin nan. To yanzu haka suke so su mayar da wannan abin ɗin ne. Shi wannan mai masu rigakafin ɗin, vaccine nan da ake faɗa na rigakafin ɗin, in dai wanda ya je wannan vaccine ɗin da wanda yake gefen shi da bai yi ba, halama suke so su sa cewa idan ya zo, wato magnetism ɗin shi zai iya attacking ɗin wani.
Wani.
Eh, to haka domin a samu a cewa kowa da kowa ya amince cewa wai rigakafin nan shine gaskiya. Ba gaskiya ba ne wannan abin nasu, harkan su ne kawai da suka buɗe na neman kuɗi.
Madalla. Har ila yau suna ƙoƙari su ga cewa wannan rigakafin na cutar corona ya zamanto kamar biza, zan ce, na fita ƙasashen waje, tunda a halin yanzu ana ƙoƙarin a ce duk wanda bai yi rigakafin cutar coronavirus ba, ba shi da daman shiga wata ƙasa. Ya kake ganin wannan al'amarin?
Eh, shi wannan sun mayar da shi akan haka domin duk mai so ya ce wai yau zai bar ƙasan shi ko wani ƙasa daban ma yake so ya shiga, sai ya yi wannan abin ɗin.
Rigakafin.
Rigakafin ɗin. Domin aini matsalansu babba a cikin wannan abin ɗin, jiragen sama yanzu da suke kerawa da abin da yake ɗauke da su a ciki, yana nan ne da misalin abu da yake tafiye kaman GPS da yake nuna direction. Za a iya a san cewa in ma mutum ake nema ne, in ya je rigakafin nan ya ɗauki jirgi kaza, wannan jirgin ɗin donin ta ma zai riga ya a registering ɗin wannan mutumin ɗin ma. Za a san cewa wane kaza a lokaci kaza ma yana wuri kaza, ya tafi wuri kaza. Ba mamaki kuma zuwa nan gaba ma a ce wai ƙananan yankunan mu na nan inda muke, a ce wai tashi daga wani gari misali, ko tashi daga nan Duwala zuwa Yawunde, sai a ce wai sai ka yi wannan abin ɗin, ko daga wani gari zuwa cikin wani gari, zai zo ya kasance wa'annan ɗin ma za a zo a saka mana shi dole. Domin menene? Ana so kowa da kowa ya samu ya yi wannan abin ɗin. Domin har ila yau lissafin da suke nunawa wai mazauna cikin duniya suna lissafin cewa ana nan kusan biliyon 8 nan. Wannan a wani lissafin su ne, suna ganin cewa ba takaita ba ne, amma an fi haka. Su halama suka bayar. To ta yaya za a samu a san aini daidai mutanen da suke ɗauke da wannan abin? In dai an san shi, har a zo a ce miki, ba mamaki a zo a ce wai mace ma, in dai mace ta yi wannan ɗin, za a iya a san ƴaƴanta ma nawa ne, ko ƴaƴa nawa ta haifa, kuma da shi za a iya takaita aihuwa ko yaushe. In dai wannan abin ɗin ana iya control, a ga cewa yaya za a samu a samu control akan jama'a, al'umma gabaki ɗaya, in ba dai wani abu ne da aka yi Da yake da babban mazauni a inda su ne suka san yadda za su sarrafa shi a yadda suka ga dama. A kulli yaumin suna so su san me ke faruwa a wuri kaza ko wane ne wane kaza, su san cewa suna da control a kan shi. In ba ta wannan hanyar ɗin da su suka bi ba, shi yasa suke ƙarfafawa cewa kowa ya yi. Ba mamaki da Amurka ta soma yanzu cewa za a ba da tukuici tukunna a yi wannan rigakafin ɗin, su assasa wa duk ƙasashen duniya cewa dole kuma za su ba da moyen da za a iya a yi wannan abin ɗin. Shine babban matsala har ila yau.
To madalla. Kawo yanzu dai hukumomi a Amurka suna tilastawa wasu ma'aikatu, ba ma wasu ba, suna tilastawa duk ma'aikatu da kuma jami'o'i da kowanne sai ya ɗauki rigakafin cutar corona. Ba wai ana faɗa ne da cewa idan kana so ba, tilas ne, ya zama dole ka ɗauki rigakafin cutar corona. Baka ganin wannan wani mataki ne da zai nuna mana mu 'yan nahiyar Afirka cewa waɗannan rigakafin na cutar corona suna da inganci, tunda suna tilastawa ma a karan kansu? Baka ganin wani mataki ne da zai tabbatar mana da ingancin waɗannan rigakafin ɗin?
Wannan
Tunda da ba shi da kyau ba za su yi ba a yi ma kansu.
Su kansu sun sani daga waɗansu manyan su, domin inda za ku gane ma, waɗanda suka turo mana nan Afirka daban ne ma da wanda suke a can ƙasansu shi rigakafin ɗin.
Kamar yaya?
Madalla. Domin suna nuna cewa kamar shi Pfizer nan ko AstraZeneca nan, waɗanda ake yi wa mutanen Turai ba shi ake wa mutanen Afirka ba.
AstraZeneca.
Domin zai iya kasancewa an sassauta nasu na can ƙasan Turan ɗin. Ba abu ne da za a iya cewa watakila su sun nuna alaman cewa kamar maganin rigakafin shi ne, ko wani ruwa ne dai hakan nan misali da waɗansu dai haɗe-haɗe a ciki na nuna cewa in an yi wa mutum, ku ga dai duniya su ga cewa mu ma mun yi. Dole kowa ya amince mana.
Wato rufa ido kenan.
Rufa ido. Shin ɗin ne a hakan ake tafiya. Su suna yin wa'annan ɗin su ce a'a gashi, amma kuma da aka nuna cewa ai su binciken likitocin 'yan Afirka ɗin ma da suke can ƙasan Turai, ai sukan kira wa'ansu a nan su ce musu, suna cewa kar ku yarda da rigakafin nan a nan. Kwanaki ba ya ta yawo sun ciccire shi na réseaux sociaux ai. Akwai matan Turawa da su Turawa da suka rinka yaɗawa, Afirka ana so a gama da ku ne domin ku kuke tafiye da, ku kuke riƙe da manyan dukiyan ƙasan duniya nan gaba. Suna so yanzu a samu control a kanku ne, a san ko da yaushe za a iya share ku a wuri, a yanki kaza ko a sansani kaza domin su samu control ɗinku. Wanda suke yi a can ƙasan su Turan nan, in ka duba ka gani, halama ne na cewa ana yin wa'annan rigakafin ne, amma bai da wani inganci sosai kamar da suke nuna halaman cewa wai ana yin rigakafi ne wani abin nan. Domin dai a yi a can ɗin a nuna wa ƙasan Afirka cewa eh, wannan abin ɗin da gaske ne yana faruwa, ana yin shi, mu ma mun yi a can, kuma ku amince a yi muku a nan.
To madalla. Malam Dalhatu, sanin kanka ne ba yau aka fara yin rigakafi, ba yau aka fara yin rigakafin cututtuka ba. To menene yasa ake cewa lallai shi wannan rigakafin cutar corona ɗin lallai kar a yi shi? Mun san tun da daɗewa ana yin rigakafin polio, ana yin na sankarau, ko?
Ko haka aka yi su ko
Su an daɗe ana yin dai rigakafi, musamman idan aka haifi yara a nan ƙasar dai Kamaru. Na san cewa duk yaron da aka haife shi daga ya fito duniya har ya shekara, akwai rigakafin da ake mishi. Wannan rigakafin bai taɓa yi ma kowa illa ba. To menene yasa ake ganin rigakafin cutar corona shi illa ne a tattare da mu?
Eh, dole a ga illan da yake tafiye a ciki, domin su suka tozarta kansu da yadda suka tafiyar da wannan lamarin ɗin. Sauran ɗin ki duba ka gani, ko na sankarau da sauransu, varicelle da sauran cututtuka, ko yaron da aka haife shi a ce sati 2 ko kwana 3 akwai rigakafin da ake yi masa. Ai wa'annan ɗin ba su ɗauke shi da wata manufa kamar cewa ko za a samu control akan mutane ba ne. To shi wannan ɗin da suka ƙirƙiro shi, hanya ne da suke gani sun buɗe wa kansu na cewa su ciyawa burinsu, burinsu kuma ya zama shine komai suna sane da shi. Ko menene ɗan adam zai yi a yau, Su samu control a duniya.
su samu control a duniya.
Ko menene ake yi yau, telefon wannan waya nawa ne, ko ina iya in kira wanda na ga dama, amma wata rana za a zo a ce mi ai ana da control, an san lokaci kaza da wani kaza, na yi magana da wani kaza, na kira kaza, ga abin da ya faru, ga kaza, a zana maka abu ne, program ka na shekara guda kan da kai ka manta ma, amma a nuna maka cewa an san duk abin da kai program guda ga shekara guda abin da kai. To haka lamarin ɗin nasu yake. Wannan maganan dai shi har ila yau ina ce jaddadawa dai maganan shi rigakafin nan Business ne da aka yi, domin ku duba lokacin da ciwon sankarau nan ya fito, akwai wanda suka fidda magani din suka ce ana warkar da shi ta gargajiya. Ko a Kamaru akwai wanda aka samu da yawan na abin din. Su Turawa ba su ji daɗin shi ba, ana ganin cewa ma ya mutu, sun an ga cewa ma kamar Turawa ne ma suka kashe shi. Ai Professor Ane Mangun nan da ya fara yawan nan research din, ya fitar da magani din a botanical din shi, an nuna cewa magani ba gaskiya ba ne. To da yake su Turawa masu wayannan business din, domin hanya ne da ake nema na arzikin mutum. Yanzu kamfani ne, ƙungiyar mutane ne hakan nan, Yahudawa da sauransu. Ta yaya za a yi yanzu nan? Jiya ka iya kakanninsu ne suka bi ta wani hanya suka samu, yau watakila 'ya'yan ne suka ake nema a duba musu, haɓaka musu wani hanyar arziki. Ka zo ka ji mutum ɗaya a ce maka wai dukiyar da yake control ya fi watakila na lahiyan ƙasan Afirka gabaki ɗaya. Mutum ɗaya, ka ji wai dukiyar mutum. Wani irin harka, wani irin kasuwa, wani irin hikima ko tunani yake da shi da ya tauye na kowa da kowa da ce shi ya fiya kowa irin wannan? To irin hanya haka ne suke bi ai na arzita su irin wannan ne, domin ƙungiya ne da suke da ƙarfi da gaskiya a duniya. Duk inda za su bi su haɗa wani makirci sun san shi, haɗawa suke haka nan. Yanzu nan a zo a ce maka nan shekara 5 ko shekara 10, sai ka zo ka ga a ce maka wani ya fito mai kuɗi. Bill Gates nan ba aka shanin kwamfuta nan shine zo akan shi zama shahararren mai kuɗi ba, domin shi yake a jikin mutum ka sa ƙarfe kama nan, a san ta yaya ma za a iya gama da wannan mutumin ɗin a lokaci guda. Duk wannan dai makirci ne da suka kulla Yahudawa da sauransu.
To madalla, kafin mu dawo mu ci gaba, za mu je mu saurari ra'ayoyin jama'a idan akwai. Injiniya Adamu Saliu, idan akwai ra'ayoyin al'umma ka sa mana mu saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai TV, barkanmu da wuni, da fatan mun wuni lafiya. Masu lafiya Allah ba su lafiya, marasa lafiya kuma Allah koro musu lafiya. Ni ne mai sauraron ku Muhammadu Musa a nan birnin Kusuri a arewacin ƙasar Kamaru mai nisa. Na fito in ba da ra'ayina akan wannan maudu'i da aka saka na Amerika da za ta ba mutane kuɗi ta musu vaccination na corona. To a gaskiya ni dai a ra'ayina wannan ba alheri ba ne. Tunda ya za a yi abu ka ce kai za a taimaka kuma a ɗauka kuma a baka kuɗi sannan a taimaka maka, sannan kuma ba ma wata ƙasa ba, Amerika, wacce kowa ya san yadda take da duniyar nan, mugunta da mugun nufi ba wanda ya fi Amerikawa. Kuma a ce sun zo za su zo su taimaka mana su ba mu kuɗi sannan su mana vaccination. A gaskiya ba ni tsammanin akwai talaucin da zai sa mutum ya ɗauki wannan kuɗin har a mishi vaccination. To, ni dai wannan shine ra'ayina. Sai na ji daga gare ku.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗaukacin al'umma Hausa Bakwai mai tarin albarka, muna yi muku fatan alheri. Da farko sunana dai Alhaji Umar daga tarayyar Najeriya a jihar Sokoto. Ina muku fatan alheri da fatan dai kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Hausa Bakwai tauraron al'umma.
Masha Allah, ra'ayina dai game da wannan allura ta corona na ce a je a ba mutane kuɗi su kai kansu a yi musu allura. To ni dai na ra'ayi dai, ban ce ra'ayin wani ba. To gaskiya ni dai ban goyon bayan mutum ya kai kai ne ya tai a yi mai allura. Bature ba mu san abin da suke nufi ba na cewa mutum shi kai kai ne a je a yi mai allura. Har a ba shi kuɗi yana a yi mai allura. Na ga mutane nan na fama da malaria da typhoid da cututtuka kala-kala, babu wanda aka ce a ba da kuɗi, a ba shi kuɗi shi tai kuma a je a yi mai allura. She wannan ciwo na corona. Ni ba san kowane irin ciwo na corona gana da an gaba da abu kamar siyasa na cewa wai dole kai a baka kuɗi matsayinka, talauci na damun ka, a baka kuɗi kuma ka tai ka ba su a yi ma allura, a yi ma magani. Gaskiya wannan abin akwai ban mamaki gare ni. Ya zo da sabon kala, ya zo da sabon salo kala-kala. To ni dai na ra'ayi, ni na kare kaina, ni gaskiya dai ba zan kai dan abin dai kuɗi dai ba zan yarda ba gaskiya a yi allura. Illa dai a ce allura na ake na wani rigakafin wani irin cututtuka hakan ga dai da ake yi, ko wani irin wannan allura ta vaccination ɗin nan da ake yi, wannan duk ina iya, kuma duk an yi min irin su. Me a ce sai an ban kuɗi kuma in je a min magani, gaskiya ban yarda da wannan ba, na ra'ayi. Ina fatan Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya shige mana gaba. Wanda suka yi allura, Allah ya sa dai abin ya zama alheri gare su.
Amin.
Fatan alheri ga dukkan ɗaukacin manyan malamai da aka gayyato da suka gabatar suwa, muna muku fatan alheri, muna jinjina muku. Muna gaishe ku da ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, barkanku da yammaci, da fatan kuna lafiya. Ya gida, ya aiki? Ubangiji Allah ya ƙara muku hazaƙa da ɗaukaka. Da babban baƙon muna godiya sosai.
Masha Allah.
To lallai ni a nazari na cewa ya za a ce abin da kai lafiya kake buƙata, in dai har gaske ne a ce har sai an ba ka kuɗi sannan kuma a ma wannan allura ta rigakafin corona. Mu da ma tun farko gaskiya ba mu yi imani da wannan corona, mun san creating ɗin da aka yi, kirkirar ta aka yi, kuma har kawo yanzu ni ban amince da akwai wata coronavirus ba. Duba da yadda za ku gani yanzu cewa coronavirus har ma yanzu bature ya san ranar da za ka warke. Misali, idan yanzu mutum ya shiga coronavirus, an tabbatar da sati 2 ne kawai zai dawo ya ci gaba da harkokinsa. To a ina ake haka? In dai cuta Allah ya amsa, sai lokacin da Allah ya baka sauƙi, yau za ka iya kamuwa, gobe ka warke. Amma ita sai an yi sati 2 sai a tabbatar a ce mutum ya warke. Don haka duba da yanayin kamar tambayar da kai cewa a nahiyar mu ta Afirka cewa idan mutum je yadda a bashi kuɗi a mai allurar corona, to gaskiya zai iya amincewa, duba da yanayin talauci da muke fama da shi da abubuwan da aka ɗora mana. Wani ya ji an ce yanzu ka zo a ma allurar coronavirus a baka 50,000, ko za ta kashe shi, wallahi zai iya yiwa, duba da yanayi. Amma ni gaskiya a ra'ayina, ko nawa za a bani, ba zan damu wannan allurar ba. Ta je ta tsinka mai yan hanji ko wani abu. To gaskiya wannan cuta dai Ubangiji Allah ɗora ma kansu, kuma sun riga sun ci riba tunda sun ƙirƙiro sun hana mu sallah, sun hana mu fita. Akwai lokacin da sallah ba kai saka jam'i ba, ga Saudiya aikin hajjin wani guda biyu ba a yi ba. Muna addu'a Ubangiji Allah wanda suka kira wannan Allah ya sa ta koma kansu. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum. Sako daga Maharas Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya wannan maudu'in da kuka kawo gaskiya abu ne mai kyau, sannan kuma mun ƙaru sosai akan wannan maudu'i naku. Ba abin da za mu ce muku sai dai godiya, Allah saka alkhairi kuma Allah ƙara ɗaukaka Hausa Bakwai. Gaskiya wannan rigakafi gaskiya a nawa ra'ayin gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata a ce duk wani abu za a ce za a ba kuɗi a kai a ce ka yi, to gaskiya akwai wani abu a ƙasa. Don haka ina kira da 'yan uwana da gaskiya wannan abu bai kamata a ce mun yi shi ba. Na gode daga Abdulsamad Abdullahi Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Nasir Aliyu daga jihar Adamawan Najeriya. Jama'a, ci gaba da sauraron gidan TV Hausa Bakwai.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Hausa Bakwai. Ina muku gaisuwa da fatan alheri. Duk 'yan Hausa Bakwai, ina muku gaisuwa da fatan alheri. Yanzu ana magana akan vaccination corona. Wallahi ina roƙon bayin Allah kar ku yadda ku yi wannan vaccination. Wallahi mutane aimant suke zama. Duk waɗanda suka yi suka manna ko kuɗi ne ko da telefon ne, she maƙale. Wannan abin alheri ne? Ba abin alheri ba ne. Don Allah 'yan uwa gaba ɗaya ne, kar kowa ya yadda da allurar vaccination corona, ƙarya ne. So suke su halakar da mu, sun rasa ya za su yi, shine suka biyo ta wannan hanya. Ni ne Amina Yawunde, haza wassalam.
Madalla Malama Amina, mun gode sosai.
Assalamu alaiki wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan kin wuni lafiya. Ahmadu ne Gayu wanda ɗan Nijar ne daga nan cikin kwamin ɗin Daushe. Gaskiya wannan rigakafi gaskiya ya kamata a ce talakawa su karɓe shi, ba sai an ba su kuɗi ba. Mu dai nan Nijar alhamdulillah, gaskiya wanda ba a yi wa ba daidai ne. Da fatan ku tashi lafiya.
To madalla, mun gode sosai.
Kowa da ra'ayin shi.
Mi timminayno wolde mai Muhammadu Safi'u, ngam mi wi mi yiɗi hofnugo
wannan kam.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. To, wayannan mutane dai, Turawan nan dai sun nuna dai in ba dan suna kallon mu mayunwata ba. Mu Afirka nan muna da yunwa. Wallahi a Afirka ma sai da kike ji suna cewa za su ba da kuɗin a musu alluran corona da yanzu gashi dai mutane suna ta ba da, ana ta tambihin cewa alluran nan ba ta da kyau. Wani ko mutuwa zai yi, wallahi sai ya ansa kuɗin kuma ya je ya sa a mai allura. Saboda mutanen mu akwai yunwa, ko wanda su suna nuna yunwansu a nan Afirka nan namu. Amma zahiri wannan allura ba su ba mutane maganin talauci ba, su ba mutane maganin cututtuka da ke damun mutanen Afirka ba, typhoid da malaria, sai wani ciwon corona, allurar ciwon corona. Wannan abin akwai lauje cikin naɗi. Duk wanda kwaɗayin shi ya kai shi aka mai wannan allura, wallahi tallahi shi ya je ya ja ma kanshi. Saboda haka mutane su kiyaye, su kiyaye da wannan allura. Yawwa, mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Ku tashi lafiya.
Madalla Malam Ali Ibrahim, mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai Talabijin, tauraruwar al'umma, ina muku barka da wannan lokaci. Malami da nake gani akan teburi da ɗaya hajiya, ina muku fatan alkhairi.
Madalla.
To a gaskiya na ga maudu'in da kuke tattaunawa akan Amurka za ta fara biyan mutane domin su amince a yi musu rigakafin corona. To mu ni a gani na wannan al'amari Afirka in aka yi tabbas zai tasiri, duba da yadda mutane suke cikin wani hali. Ta bakin malamin da ya gabata wanda ya wuce, ni dai ko miliyan 1 za a bayar bana daga cikin wanda za su amince a cutar masu da lafiyarsu, saboda ni ban amince da cewa wannan allura ta corona gaskiya ba ne. Domin sun samu nasarori kamar yadda ya faɗa, sun hana sallah, sun hana abubuwa, sun hana a tafi hajji. Wannan sharri ne na Yahudawa. Domin ni ina daga cikin ɗaya daga cikin mutanen da suka jagoranci sallar Juma'a a wani masallaci, aka samu wasu ɓata gari jabun musulmi daga cikin al'ummarmu suka kai mu ƙara ga mahukunta da nufin a wulaƙantar da mu. To kuma da yake Allah ya ga zuciyarmu, ba mun yi ba ne da wani nufin wani abu, to Allah Ubangiji sai ya tsare mu. Mu dai a inda muke ba wani mutum ɗaya da za a ce gashi ya kamu da wannan cuta ta coronavirus. To amma abubuwa ne ga su nan suna ta faruwa, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya rufa asiri, Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana lafiyar mu da mutuncin mu gabaki ɗaya. Ku kuma Allah saka muku da alkhairi, ina muku fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya. Mai magana Ibrahim Isa ne daga nan Sabon Garin Safana Local Government, Dutsin-Ma a Local Government, Katsina State a Najeriya. Na gode Hausa Bakwai, a tashi lafiya. Allah ɗaukaka wannan gidan talabijin mai albarka har kullum, fata na kenan. Allah saka muku da alkhairi, mu wuni lafiya, mu kwana lafiya, sai anjima.
Madalla, mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Ni ne naku Muhammad daga Ghana. Muna muku gaisuwa ƙwarai da gaske da irin wanga wayar da kan al'umma da kuke yi. To gaskiya ni nawa ra'ayin dai, gaskiya yin wanga rigakafin dai ba alheri ba ne gare mu, mu 'yan Afirka. Kamar yadda babban mai gidanmu ya faɗa, ya ce alluran da ake musu can ba shi ba ne ake muna a nan. To, in su suna fito na fito da Allah, Allah ya sauko musu da bala'i, su kuma suna so su sa mu cikin bala'i. Nufin su kenan, ba komai ba ne. Don ni nawa ra'ayin gaskiya cutar nan ma a Afirka ni ban yarda ko akwai shi ba. Ni ban yarda ko akwai shi ba. Don ban taɓa ji an ce ga wane yana da shi ba, ko in gani a ce wane yana da shi ba. Can wurinsu su suke da shi. Wannan cutar nan nasu na fararen fata ne, ba na baƙin fata, ba na baƙin fata ba ne. Ba na baƙin fata ba ne. Kuma a ce wai dole dole sai ka yi allura, kuma in ba ka yi ba ko a biya ka sannan ka yi. Ai gaskiya suna da abin da suke son su yi. Wanga dai ba na fisibilillahi ba ne, kuma ba na taimakon mutane ba ne. Akwai abin da suke son su yi, gaskiya ne, akwai abin da suke son su yi. Gaskiya ni dai nawa ra'ayin da gaskiya mu 'yan Afirka gaskiya mu yi hankali. Ni ba zan yi shi ba, ba zan bari wanda nake so ya yi shi ba. Assalamu alaikum, a tashi lafiya.
Madalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hausa Bakwai, suna lafiya? Ya gida, ya lema, ya damana? Hausa Bakwai, na muku magana ba ku ce komai ba. Da fatan kuna lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, muna godiya da faɗakar da mu da kuke irin wa'annan abubuwa. Saboda wannan musiba za mu kira ta, a ce muna fama da malaria da typhoid a ƙasa, ba za a iya kawo mana tallafi a kansu ba. Mu ba sai an ba mu ko sisi ba. A'a, a ba mu ma tallafin allurori, magunguni. Kuma typhoid da kake fama da shi da malaria a ƙasa ta Najeriya, sai ka kashe kuɗi za a ma magani. Ba a bashi dan shi kyauta ba, sai wani alluran vaccine. Sunana mai magana Usman Mahmud daga jihar Kaduna, Najeriya. Na gode. Tudun Nufawa Nijar.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Hausa Bakwai, barkanku da warhaka. Ni ne naku mai kallon ku da sauraron ku a yau da kullum, Comrade Aliyu Ibrahim Walka daga nan Najeriya. A Taraba State Coordinator, Movement for the Fight Against Drug Abuse and Thuggery. A gaskiya abin da nake so na faɗa a nan wurin shine wannan rigakafin ni gani bai da wani illa har ga Allah, domin na yi rigakafin nan, na karɓa na ɗaya, na karɓa kuma na biyu. Kuma ina ba mutane don Allah su samu su ma su je su karɓi wannan rigakafin domin kare kai ne. Ni na karɓa, har ga Allah babu abun da ya mini, lafiya na ƙalau garas. Yau kusan wata na ɗaya kenan da karɓar na biyu, na karɓi na ɗaya, na karɓa na biyu. Ina muku fatan alkhairi na Hausa Bakwai. Ni ne naku a yau da kullum mai kallon ku, mai sauraron ku, a Comrade Aliyu Ibrahim Mulka, Taraba State Coordinator, Movement for the Fight Against Drug Abuse and Thuggery. Ku tashi lafiya.
Madalla.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna kallon shirye-shiryen ku, shirye-shiryen ku suna ƙayatar da mu. Suna ƙayatar da mu, suna waye mana kai. Dubun gaisuwa da fatan alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara girma. Allah ya ba ku lada.
Amin. An gaishe ki sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da Wani wannan allura ta corona mu dai ta masu buwaje ta cuce mu gaskiya.
Alaikum assalam.
Tunda an danne duk mai buwaje in bai yi ta bai samun shiga jirgi, kuma da ka zo a l'aéroport, kuma yanzu abin ake yanzu a l'aéroport da ka sauka sai ka biya wani abu.
Business ne.
An cuce ku.
Ya zan da maimako a tausaya mutane, ya zan kasuwanci. Zan ka sauka a Kwatano sai ka biya jaka 50, in ba ka nado sai ka biya jaka 50, sai ka nuna ko 30 ka biya, kuma ka koma sai ka biya. Shin saboda Allah wanga abu da ya cuta ma talakawa da ake ni wanga abin da ma gwamnati sa gyara mana kawai sai dai mu ci Allah sauke kawai.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum wa kuma gwamnatin suna gani ana cuta mana, suna gani sun ga ja mutane allurar ya abin ku taimaka wa mutane. Yanzu wanda ya tafi ya kan zaka sai ka ta ka biya, in ka tafi kuma sai ka to sai ka biya. Shi na take rayuwa. Yanzu za ka shiga mota jaka 5, yanzu jaka 20 na 12, shi na rayuwa. To Allah ya sauke, wannan abu ya zama kasuwanci wanda bai da kyau. To na gashi na jiran kaso ku, na gode ra'ayin ku, na ga muku fata alheri. Allah ya kare mu shirin mu shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alherin Allah ya kai muku Hausa Bakwai, da fatan kuna lafiya, kuna cikin koshin lafiya. Ne sunana Abubakar Abdullahi daga garin Ghana, Nkoranza. Gaskiya batun da suke yi na batun coronavirus na maganan gaskiya hisbillahi, mu dai da muke nan ga dai gaskiya ba mu yarda da akwai coronavirus ba. Dan mun yarda da suke lokacin da suke yayata kamar akwai wannan cutar ta corona ta shigo, to gaskiya yadda ma tsarin ta shigo da farkon da can ƙasar Turawa ma, to ai nan ga kuma mu ba haka muka ganta ba. Dan lokacin da ta shigo can ƙasar Turawa, ai an aiko bidiyokan cutan, sai yadda take kama su kai tsaye cikin second nawa ta kama mutum ta abin ko kusan wanda ya kamu da ita, in wani ya kusa gare shi, shi ma sai a iske shi ma sai ya kamu dandanan dandanan. To nan ga kuma ana ce mana akwai ta, akwai coronavirus, amma nan ga dai gaskiya mu dai ba mu ga wanda ya ce kamar gashi ɗan gidansu ya kamu da ita ba, ko wani nashi ko wani ɗan garinsu hakan ga. Dan nan ga muna tare da wata mace ma tana nan, ita daga zuwa wurin awon ciki shi ke sai an ce tana da coronavirus. To gaskiya yanzu a nuna da suke ta rigakafin dai, gaskiya ni dai ina ba al'ummar musulmi duka shawara da wanda ya yarda da batun alluran nan, saboda gaskiya mu ni dai ko wannan zai yi dai gaskiya ba zan yarda ba ba insha Allah.
Madalla.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, na ji wani ɗan uwa ya yi magana akan cewa wai alluran vaccine wai alkhairi ce. Dan Allah dan Annabi, ta ina alluran vaccine ta zama alkhairi? Wani abu ne zai zama alkhairi wa ɗan Afirka face a mai maganin typhoid da malaria? Ba amma maganin typhoid da malaria ba, sai a bige da wani allurar corona. Dan Allah, in ba business ba menene wannan? Business ne. Talakan Najeriya an hana shi sallah, an hana shi karatun Qur'ani, an hana shi zumunci, an hana shi, an hana shi, an hana shi ababai da yawa. Ya a ce wani alluran vaccine, alluran vaccine shine buƙatar talakan Najeriya, musamman ɗan Afirka. Ɗan Afirka an turo ma talauci, an turo ma damuwa da abubuwa da yawa. Mai magana na ku har kullum Usman Mahmud Kumbaba, Tudun Nufawa, garin Kaduna. Na bar ku lafiya.
Madalla Malam Usman.
Assalamu alaikum, mai magana na mai Shaibu Datti daga Tudun Nufawa, Najeriya, Kaduna. Ina muku fatan alheri. Gaskiya akwai kitimurmura akan wannan alluran, ko mu ba ma goyon bayan shi. Ba ma goyon bayan shi. Dan me ga amai da zawo ya kashe mutane a Kano ba ba da gudunmuwa ba, sai a ce saboda wani alluran COVID-19 za a ba da gudunmuwa. Gaskiya gaskiya ba ma goyon bayan alluran nan. Salamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ku taimake tashar ku.
Madalla, mun gode sosai.
Malam Ahmed.
Mu wani cuta sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin ta. Hakan na kai za a ce al'umma kawai duka sai a ta addu'a a ga cuta, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin ta. Eh, ga cuta Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana cikin ta. Ya hakan na domin ya sa da fata alheri.
Madalla Hajiya, mun gaishe ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, fatan kuna lafiya. Kuna lafiya ya kuke da aiki da kuke yi. Muna sauraron ku. Maudu'in da kuke tattauna a kai a gaskiya fisbillahi abu na mai kyau.
Allah ya taimaka. Kuma gaskiya wannan shirin da Turawa ke ƙoƙarin turowa nan wajen mu, Allah Ubangiji ya tsare mu, kuma Allah ya maida musu abin su. Muna muku fatan alkhairi.
Madalla. To, madalla. Akwai saƙo da yake cewa, "Assalam, gaskiya ba za mu amince da wannan rigakafin ba, duba da yadda bayanin da aka yi dangane da jawabin da aka yi a kai, akwai wani abu a ƙasa. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki." Sai dai baka gaya mana suna ba ko baki gaya mana suna ba, amma mun gode sosai. Malam Dalhatu, ka ji ra'ayoyin al'umma mabambanta. Wasu sun ce a amince a yi rigakafin corona, wasu sun ce kar a amince. Wasu sun ce koronar ma kanta ƙarya ce, ba a taɓa yin ta ba, kawai an ƙirƙiro ta ne ana faɗa. Me za ka ce a game da ra'ayoyin masu kallo da sauraron?
Eh, to dole kun san ita yanayin rayuwar duniyar da ake, ra'ayi bai zai taɓa haɗuwa ya zama ɗaya ba. Duk yadda aka yi, da akwai wanda za su amince, da akwai wanda ba za su amince da wannan lamarin ɗin ba. Amma ni kuma ina daga ra'ayin waɗanda suke nuna, suka ga cewa wannan alluran ɗin ba alheri ba ne ga al'umma gabaki ɗaya a nan. To maganan kuma ra'ayin masu nuna cewa kamar cutar ɗin ba ta nan, ina daga cikin wanda ra'ayin da yake nuna cewa cutar da aka ƙirƙiro shi a cikin wani laboratoire.
Amma dai tana nan.
Amma tana nan.
Kuma tana kisa.
Eh, tana kisa, domin su abu ne da suka ƙirƙiro da sai zo fi ƙarfin su a control. Su ne misali kamar ka yi kiwon maciji ne a gida, sai maciji yanzu yanzu fi ƙarfi ka kuma ka rasa ma ta yaya za ka iya Ka yi control ɗin shi.
ka yi control.
Irin masu haka, to irin shi ne wannan. Sun yi wannan binciken nasu ya nuna musu cewa in an bi ta hanyar corona nan ga abu kaza, ga abu kaza da ya faru. Idan kuka duba baya can, akwai abubuwan da ya rinka faruwa kamar cututtukan annoba daban-daban da ya rinka faruwa. Akwai annoban kajin da ya taɓa zuwa.
Grippe aviaire.
Grippe aviaire. A wannan ɗin, domin menene sun saka shi cewa akwai tsuntsaye da suke migration nan daga ƙasa zuwa ƙasa, continental. Suka ga cewa ai wa'annan tsuntsaye ne suka kawo wa'annan ɗin. Abubuwan da suka je inda tsuntsaye suke sauka, akwai product da aka sassaka a wannan wurin domin in sun tashi suna tafiya, su za su je su yaɗa sauran wurare. Ya zo inda suke saukan ɗin, iskan shi dai haka ya rinka bi baiwa mutane abu, amma duk dabban da ya sheƙi wannan za ka rinka ganin ya kama su.
Musamman kaji.
Musamman kaji. Aka tashi wannan, aka zo suka zo suka yi na vache folle. Kawa ciki shine yake neman hallaka cututtuka daban-daban. A yau mu kanmu al'umma gabaki ɗaya ta kowane hanya suna iya bi da za su cutar da mu. Misalin ka gani, in noman gida ne da ake yi, ko masara ko waɗansu abubuwa haka, wake da sauransu, in an shuka su akwai tsawon lokacin da yake tukunna ya taho. Amma a yanzu sai ka zo ka ga a ce maka wai ga wuri masara an shuka shi sati 2 ya riga ya haɓaka, ya kai daidai a yi amfani da shi.
nan da nan
A in ma wake, in ma wani suka karas nan yanzu nan ka zo ka ga cewa wai ga karo a nuna maka wai wannan na sati ne, wannan na sati 3, wannan na sati 2 ne. Bayan abu ne in ka saka shi noman asali sosai zai haɗa wata 1 da rabi ko wata 3 tukunna ya girma. Amma yanzu ka ga wai a sati 2 abu ya zo. To duk ta waɗannan hanyoyi ne daban-daban da Turawan nan suke bi domin a yau su samu dai su hallaka mutane, domin su manufansu ba wai a ce wai a yi zaman lafiya ba ne, a'a, ya kasance suna da control akan komai ne. Ba mamaki yanzu a zo a ce a'a, sun takaita kawo abinci a wuri kaza da suke suna nuna alaman kamar sun ɗin ne suke yi, an takaita domin al'umma wannan wurin ɗin su tada zanga-zanga akan maganar yunwa. Duk irin abubuwa haka dai da yake nan a tafiye. Shiri nan da suka yi shi, kamar misali tabarman da ake warwarewa a kulli yaumin, ana isa wuri kaza abu ne kaza ya dace a yi, a wuri kaza abu ne kaza ya dace a yi. To ba mu san me suke mana, wani makirci suke shiryawa na gobe ba. Sai dai mu dogara da Allah kuma a yi ta addu'a ana neman kariya daga Ubangiji.
To madalla.
Insha Allah.
Dangane da wannan rigakafin na coronavirus, Sanin kanka ne, wa'annan ƙasashen na Turai su suke iko da ƙasashen Afirka. Ba ka ganin za su iya amfani da wannan daman wajen tilastawa shugabanninmu, domin sai an bi ta wajensu ne mu yake kawowa gare mu? Ba ka ganin za su iya amfani da wannan daman domin su tilasta a yi wa al'ummar nahiyar Afirka ba tare da amincewansu ba, a tilasta kowanne sai an yi mishi wannan rigakafin? Ba ka ganin za su iya yin haka a matsayinsu na iyayen giji ake faɗa na ƙasashen Afirka?
A tafiya ma muke, a kai ma muke haka yanzu. Ai za a iso wannan wurin ɗin, domin tun da yake su uban oga kwata-kwata ɗin Amurka ta fara. To tun da yake ba su ne manyan makiran ɗin ba, su da yake su sun fara, dole za ku gani yanzu nan ƙasan Turai za ta ɗauka. In za ta biyar ɗauka kuma yanzu nan zai zo ya zama yanzu ƙasan Afirka dole ne a cewa a'a, sai kun yi kaza. Sun fara nuna alaman cewa ba za ka, duk wanda bai wannan abin ba zai tafi daga ƙasa zuwa ƙasa ba. To nawa ne a ƙasan Afirka nan suke wannan tafiye-tafiyen ne?
Kaji yanzu ma batun tafiye-tafiyen ɗin ba yanzu ana maganan ko kayi ko baka yi ba ne. Idan baka yi ba ma za ka iya biyan kuɗaɗe domin a barka ka wuce ka ƙetara.
Ba ma ai ba ai yanzu kwanaki ba wannan magana din yayi zafi a nan ƙasan Kamarun nan ba, da mutane suke tafiya su je su sai takardun vaccine din, wai an yi musu komai da komai, Kuma ba su yi ba.
kuma ba su yi ba.
Domin su sun ga cewa abin nan, a ka zo a cewa za a yi maka test din, za a yi maka abin nan, za a saka maka abin nan, za ka in ga gani takardan ka zo pass ne, sun sa cewa pass COVID. Duk airport ka je sai ka nuna wannan takardan ne. An ka zo ka nuna an gani, eh. Kuma a taƙaice ma ni kai da akwai wanda na sani ma bai daɗe ba cikin kwanan nan suka zo ƙasar nan, yan Afirka nan suka zo za su koma, biyan takardan kawai ya je ba tare da an yi masa wannan alluran din ba. Takardan kawai ya je samu wasu irin wayannan ayyukan da aka je aka haɗa takarda kawai aka bashi. Ne ya zo airport kawai ya nuna takardan ne aka sa shi ya wuce. Sai su ɗauki dai shi wannan tsumma da ɗan tsumagiya ne kuma ne a tura hanci, a ɗauki ɗan yau aje minti kaɗan a dawo, a jaka 50 ne ka bayar. Su dai ba kuɗi ne, business ne, kamar da wani ɗan uwa yake faɗa ɗazun nan, business ne kawai. In an zo an ɗauki kuɗin ka, a'a, shi kenan ka wuce. Kuma a taƙaice da yawa masu tafiya ɗin ma ba su wannan alluran rigakafin ɗin. Da yawa daga cikin al'umma sayan ta carnet ɗin kawai suke, ko a ganka ne da wannan takarda pass ɗin ne ba tare da kayi abin ɗin ba, ka wuce. To in abin nasu da gaskiya, to ya nuna cewa wannan da ya zo takardar na hannun shi, ai ba masa wannan rigakafin ɗin ba ma. Domin abin da nasu shi control abin da za su samu bai soma aiki ba ne tukunna. Yanzu kamar tanadi ne ake ta yi, ai ana tanadawa al'umma na a rinka yi musu. To zuwa gaba ma za zo a ce wataƙila yadda ake wuce airport a cikin su scanner nan, wani zai iya zuwa tsaya ciki a ce masa ma bai wannan abin din ba.
Abin din ba.
Eh, lokaci na zuwa ne, domin yanzu wato ba shiri na suke yi ba, ana shimfiɗa suke yi tukunna. Ai ƙarewanta kuma za a zo wannan din a cewa a'a, an gani a jikinka baka da shi, ko kana takardar din ma baka da shi. Wanda ya kuma zuma wata kila da kwa jikin shi bai da takardar ma za a iya sa shi ya wuce, domin wataƙila injin su ya na'urar su ya nuna cewa wannan an riga an soka masa wannan alluran din, shi ya riga ya zama wato kamar dabba nan ne kawai. Duk wanda ya zama dabba nan, shi wannan na'urar nasu zai iya nuna cewa eh gashi. Amma wanda kuma ya zo yana da takardar din a hannun shi bai wannan abin ba, za su nuna cewa a'a, takardar nan kana da shi ne ko amma baka yi wannan rigakafin din ba. Lokaci na zuwa.
To madalla. Masu kallo da sauraro, kun jiya da muka tattauna akan rigakafin cutar corona wanda ake ƙoƙarin biyan mutane domin ganin cewa an yi musu wannan alluran din, duk da har ila yau al'umma nahiyar Afirka ba su tabbatar da ingancin wannan rigakafin ba, kuma mutane da dama ma har ila yau ba su amince da cewa wannan rigakafin din ya kamata a yi musu ba. Malam Dalhatu, saboda yanayin lokaci, idan kana da saƙon gaisuwa sai ka miƙa zuwa ga mutanenka.
Eh, to ina gaida yan uwana a birnin Kaduna, Najeriya, da Salisu da Asiya, Hadiza da Sirajo, Ibrahim da sauransu, da kuma duk yan uwa da suke nan a Kamaru, a nan Duwala, a Yawunde, da mai ɗaki da suka tafi biki a Yawunde duk gabaki ɗaya, da jatumata a can birnin Yawunde, da kawuna mai sunan Takwara Ɗanjuma nake cin sunan shi, duk dai da sauran kuma al'umma musulmi gabaki ɗaya. Na gaishe su da kuma fatan alheri dukkan mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To madalla, masu kallo da sauraro, a nan za mu kawo ƙarshen shirin Kira daga Nahiyar mu na wannan rana. Sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku saurare ni ɗauke da wani sabon batun. Ni Fatima Hassan da na gabatar da wannan shirin tare da injiniya Adamu Sadu wanda ya taimaka ya sada mu da ku, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.